Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News. A cikin wannan bidiyo za ku ji cewa zababben gwamnan Kano mai jiran gado Abba Kabir Yusuf Gida Gida na ci gaba da aika saƙon gargaɗi zuwa ga gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado. A cikin 'yan kwanakin da suka gabata ne aka ji Abba Kabir Yusuf Gida Gidan ya fito yana ba wa al'ummar jihar Kano shawara da cewa da su dakatar da gine-gine filaye mallakar gwamnatin Kano da aka siyar musu ba bisa ka'ida ba. Haka zalika aka ji shi ya ƙara fitowa karo na biyu yana bayar da shawarar cewa a guji baiwa gwamnatin Gandujan mai barin gado tarin basussuka domin gudun kada su ƙara jefa gwamnatin jihar Kano cikin mawuyacin hali. Hatta basussukan da suka ci a baya, da zarar sun dafi madafun iko za su gudanar da kwakwaran bincike a kansu. Wanda ga sha yanzu karo na uku zababben gwamnan Kanan ya ƙara fitowa inda ya sanar da su cewa su sani labari ya zo musu cewa a ranar Lahadi da ta gabata gwamnatin Gandujan ta ɗauki sabbin ma'aikata ba bisa ka'ida ba har kimanin 1,500, wanda ya ce su sani dukkan wata barna da za su aikata kafin barin su mulki suna sane da ita, kuma da zarar sun kama aiki za su gudanar da kwakwaran bincike a kai.